Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 71. Ya waiwaya fuska a haɗe babu annuri ya ce, "Dawo gaba." Najima ta ɗago manyan idanuwanta da suka tara ruwan hawaye suna sparkling, ta ce a hankali, "Don Allah ka bar ni." Maganan ya maƙale sanda ta ji ya buɗe murfin ɓangarensa ya fito daga cikin motar. Ya zagayo a fusace buɗe ɓangarenta yana faɗin, "Za ki fito ko ɗaukar ki ke so na yi na mayar can ɗin, idiot?" Jiki na ɓari Najima ta damƙi bag ɗinta ta fito. "Zan koma, ka matsa to don girman Allah." Ya matsa mata ta fito, yana riga ta buɗe front seat ɗin ta shige ciki. Shi kuma ya maida murfin ya rufe, yana zagayawa ya tashi motar suka hau bisa titi. Motar ta ɗauki wani irin shiru tamkar babu halittu masu rai a ciki. Shi hankalinsa na kan tuƙi ne kawai, amma zuciyarsa na ga Najima, yana sake ji kamar ninka masa fitinanniyar ƙaunarta ake. Tunda ya fallasa mata sirrin zuciyarsa, yake ji ya zama dole ma ta so shi, domin ba zai iya juran duk wani dojewa daga gare ta ba. Kamar zai yi magana sai kuma ya ja bakinsa ya shiru. Sai kallonta da yake time to time, yana yaba azababben kyawun da ta yi masa cikin shigar jikinta. Har kusa da ɗakin ɗaukar lecture ɗin nasu ya kai ta. Ya yi fakin ta fice a fusace, tana ji kamar ta fasa ihu. Na tsananin tsanarsa da take ji na mamaye zuciyarta. Adnan Dukku ya sauke wani zazzafan ajiyar zuciya sanda take ɓacewa ganinsa. Ya murza kan motar yana juyawa da baya. Ya baro cikin school ɗin baki ɗaya. Yana tuƙi suna waya da Moha, yana sanar da shi duk yadda ya kasance a daren jiya tsakaninsa da Naj ɗin. Moha ya dinga kwasar dariya yana sake bawa Edi shawarar yadda zai iya kwantar da kai har su samu zuciyar Naj ɗin cikin sauƙi. Gabaki ɗaya Najima bata fahimci ko darasi ɗaya a cikin darussan da aka musu ba, saboda hankalinta da nutsuwarta sam ba su tare da ita. Tunani kawai take yi akan zantukan Adnan Dukku da kuma maganar Dadi, wanda maganar Dadi ne kawai ke kwantar mata da hankali. Misalin ƙarfe 2 suka fito lecture ɗin ƙarshe, wanda daga shi kuma sai na gobe. A tare da Aisha suka fito kamar koyaushe, jere da juna. Aishan ta dubi Najima tana hango tarin damuwa a cikin idanuwanta. Sai dai lokacin da ta tambayi Naj ɗin, sai cewa ta yi, "Babu komai Aisha. Kawai yau haka na tashi bana jin daɗin jikina." Aisha ta yi mata sannu tana tambayar Adamu zai zo ɗaukar ta ne ko da kanta za ta koma gida. Najima ta ɗan yi jim tana sake jin takaicin rashin waya a hannunta, domin da yanzu ta kira Adamu ko Nabila. Wani tunani ya haska mata a kwanya, ta dubi Aisha ta ce, "Wallahi ban fito da waya ba. Ba ni wayarki in kira Nabila in ji." Aisha ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Gara dai a zuwa ya ɗauke ki Najima. Yau rana ake yi sosai wallahi." Naj ta jinjina kai tana saka kiran line ɗin Nabi da ke haddace a kwanyarta. Bugu biyu Nabi ta ɗaga wayar tana faɗin, "Naj, kina nufin har yanzu ya Edi bai baki wayarki ba?" Najima ta ce, "Bai ga dama ba Nabi. Kina cikin school ne?" Nabi ta bata amsa da faɗin, "Eh, ni sai 4 zan koma gida. Tun ɗazu nake neman line ɗinki in ce miki Adamu zai jira ki ku wuce, amma wayar a kashe." Najima ta waro idanuwanta waje ta ce, "Kina nufin Adamu na nan cikin school ɗin yana jira na? Tun yaushe shigo da ke kenan?" Nabi ta ce cikin muryar dariya, "Bam jima da shigowa ba fa, sarkin tausayi. Wato na shanya shi ko?" Naj ta saki murmushi ta ce, "Ok, bari na je mu wuce, sai kin dawo." Daga haka ta yi cutting call ɗin tana miƙa wa Aisha wayarta. Aisha ta amsa suka jera da juna har zuwa wajen motar Adamu inda ya saba yin fakin. Naj ta buɗe front seat ta shiga suna yin sallama da Aisha akan cewa sai gobe. "Adamu, don Allah ina so ka biya da ni ta plaza ɗin su ɗan samari. Zan sayi waya da layi ne sai mu wuce gida." Najima ta yi maganar a time ɗin da suka ɗauki hanya sosai. Adamu ya amsa da fara'a yana cewa, "An gama ranki ya daɗe. Na san wani ma da Alhaji ya saba siyan wayoyi a hannunsa." Naj cike da jin daɗi ta ce, "Shikenan, sai mu je wajensa kai tsaye. Dama ina tunanin ina zan nufa inda ba za a cuce ni ba, tunda ban taɓa zuwa siyan waya da kaina ba." Suka ci gaba da hira da Adamu har suka isa cikin ƙaton plaza ɗin mai ɗauke da shaguna sama da ƙasa. Kuma yawanci duk na saida wayoyin hannu ne. Adamu shi Najima ta bari suka yi magana da mai shagon mai suna Audu. Ta zaɓi wayar da take so, wata Android mai kyau da nauyin kuɗi daidai aljihunta.
Ta POS ɗinsu ta saka card ɗinta ta tura musu kuɗinsu. Suka rubuta mata receipt, ta amsa ta yi godiya. A kusa da shagon ta siyi sabon line Glo. Ta yi rijistar sa a take, ta amsa abarta ta jefa a jaka. Sun fito kenan daga cikin wajen kiran ya shigo cikin wayar Adamu. Ganin yadda ya amsa call ɗin da hanzari yana kwantar da murya ya sanya Najima zaton ko Daddy ne ya kira shi. Ganin ya tsaya daga waje guda yana amsa wayar, sai ta isa wajen da suka yi fakin ta buɗe motar ta shiga, tana jiran isowar Adamu su wuce. Lokacin da Adamu ya gama wayar ya iso wajen motar, tuni har Najima ta gama ƙosawa da jiran isowarsa. Ya shiga ya tashi motar yana mai bata haƙuri akan zaman jiransa da ta yi. Bata ce komai ba suka ɗauki hanya. Duk ta ƙosa su isa gida ta ɗan watsa ruwa saboda zafin garin. Maimakon su ɗauki hanyar gida kai tsaye, sai kuma ta ga Adamu ya ɗauki wata hanya ta daban. Ta buɗe baki cike da gajiya ta ce, "Adamu, ina kuma muka nufa?" Ya bata amsa cikin kwantar da murya ya ce, "Yallaɓai ya ce in same shi a wancan kwanar da za mu shiga." Najima sai ta yi shiru tana ayyanawa a ranta ko Daddy bai koma Abuja ba ne suka karya kwanar da ya yi mata pointing da hannu. Yana mai faka motar daga bakin hanya. Ya ɗaga wayar ya yi kira. Ita dai Najima jiran ganin waye yallaɓai ɗin kawai take yi. "Yallaɓai, ga mu mun iso," cewar Adamu sanda aka yi picking call ɗin. Ya kashe wayar yana ɗan sakin ƙaramin murmushi tare da satan kallon Najima wacce hankalinta ke wani wajen na daban. Ba tare da zato ko tsammani ba, idanuwanta suka sauka a kansa lokacin da yake isowa wajen motar tasu cikin wannan tafiyar tasa mai cike da aji. Wani irin takaici da tsoro ya mamaye zuciyarta, domin sam bata kawo zuciyarta cewa shine yallaɓai ɗin da Adamu ke waya da shi ba. To akan me zai sanya su biyo sa wajensa? Ta tambayi kanta daidai time ɗin da ya ƙaraso wajen motar. Ya yi tsaye daga ɓangarenta yana miƙa hannu ya buɗe murfin motar. Fuskarsa a haɗe sam babu annuri ko kaɗan. Ya dube ta ya ce, "Fito mu je." Ta zuba masa manyan idanuwanta masu haske waɗanda suka ƙara girma sakamakon waro su da ta yi. A firgice ta ce, "Mu je ina kuma, yayan Nasirini? Daga school fa ya ɗauko ni, gida za mu je, na gaji wallahi." Ta ƙare magana cikin rawan murya tana ƙin duban fuskarsa, domin ta gama ji a jikinta wannan kallon nasa mai kiɗima zuciya yake watso mata. Cikin nuna halin ko in kula ya ce, "Za ki fito ko in fiddo ki a gabansa?" Ganin har ya miƙo hannu tare da rankwafowa cikin motar, sai ta saki ƙaramin kuka tana faɗin, "Zan fito. Ka matsa to mana, yaya Edi." Bai yi musu ba ya ja baya ta fito daga cikin motar. Duka ilahirin jikinta babu inda baya ɓari. Ya sallami Adamu direba yana nuna mata hanya alamun su je. Ta kasa ɗaga ƙafarta. Sai da ya yi mata wannan tsawar da ta tsana. Suka iso wajen da ya faka motarsa. Ya buɗe mata front seat ta shiga. Ya maida murfin motar ya rufe tare da zagayawa ya shiga driver seat. Maimakon ya tashi motar su nufi hanyar gida, sai gani ta yi ya kwantar da seat ɗin tare da jingina jikinsa a jikin seat ɗin. Ta dago manyan idanuwanta da tuni sun tara ƙwalla. Amma ta hana su zubowa domin tana so ta daina nuna masa tsoro da firgicin da yake sanya ta. Murya a narke kuma cike da salon shagwaɓa ta ce, "Ya Edi, ka yi wa girman Allah ka kai ni gida, na gaji." Ta ƙare maganar tana kallon yadda ya tashi zaune tare da zubo mata idanuwansa masu cike da kwarjini. Ta janye nata idanuwan tana mai yin ƙasa da kanta. Zuciyarta tamkar za ta fashe saboda jin matsanancin haushi da tsanar baƙaƙen halayensa. Da wani irin murya mai sanyin amo ya jefa mata tambaya ta hanyar faɗin, "Mai ya kai ki plaza siyan waya, Naj? Me yasa duk wani abu da zai ɓata raina shi ke so? Why?" Najima ta ɗago ta dube sa tana ɗan zumburo baki. Ta ce, "Saboda ina son na yi amfani da waya a hannuna, ko saboda harkar school, ka amshe wayata. Alhali ni babu abin da nake yi da shi mara kyau. Shi yasa na ga gwara na siya da kuɗina. Wataƙila dan kai ka siya ta hannunka shi yasa kake jin zafi idan wasu suna kirana." Ta kai ƙarshen maganar hankali kwance ba tare da ta dubi face ɗinsa ba. Bare ta ga mugun kallon da ya watso mata. A bazata kawai ta ji hannuwansa akan jikinta ya ɗauke bag ɗin da ke saman cinyarta. Ta dube sa cikin rawar jiki tana jin wani abu mai shegen ɗaci na danne zuciyarta. Maimakon ta yi magana sai kawai ta kai hannu za ta buɗe motar ta fice. Jin mota a rufe ya sanya dole ta waiwayo ta dube sa. Tana masa magiya akan ya buɗe mata motar ta fice. Maimakon hakan sai ya tashi motar kawai suka harba bisa titi. Babu wanda ya sake cewa ɗan uwansa komai har suka isa wajen wani haɗaɗɗen itiri. Ya faka motar yana bata umarnin fitowa, amma fafur ta ƙi fitowar.
Da ya matsa mata ma sai kawai ta sanya masa kuka tana faɗin, "Allah ni gida kawai zani, kuma sai na faɗa wa Momi komai." Adnan sai ya juya ya shige wajen ba tare da ya ce da ita komai ba. Domin idan ya ci gaba da kallonta tana masa shagwaɓar da ya kula bata ma san tana yi ba, komai ne zai iya faruwa. Domin ba zai iya controlling kansa bai hukunta wannan ɗan ƙaramin bakin ba. Bai yi lunch ba ne a gida, shi yasa ya so ta amince su shiga tare su ci abinci. Idan sun kammala sai ya wuce da ita gida. Sai gashi ta kafe kai da fata. Ita gida kawai ta sani, ba za ta shiga ko ina ba in ba gida ya maida ta ba. Ya ɗauki mintuna masu tsayi kafin ya fito daga cikin wajen. Hannunsa ɗaya riƙe da ledoji guda biyu. Alamun take away ɗin wani abin aka yi masa. Ya shigo motar fuskar nan a haɗe sam babu annuri. Suna haɗa ido ya zabga mata harara. Yana tashin motar suka bar harabar wajen. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta fahimci hanyar gida suka nufa. Ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya tana mamakin yadda ya gefe da handbag ɗinta. "Naj, har yanzu a wasa kike ɗaukar duk maganganun da na faɗa miki ko?" Bai jira amsar tambayar ba ya ɗaura da faɗin, "Ba na ƙarya ko faɗin abin da ba shi ne a cikin zuciyata ba. Ƙaunarki nake da gaske kuma aurenki zan yi. Don haka ki ajiye duk wani shirme da mugun zargi a cikin zuciyarki. Da kyawunki ko sha'awarki nake yi kaɗai ba zan ɓullo ta haka ba, domin ina da hanyoyin da zan bi in samu biyan buƙatata. Amma ni Edi ba haka nake ba, ban taɓa aikata abin da kike tunani ba. Bana ji tabbas na kuma yi rashin ji sosai a da, amma ban da yanzu. Ina faɗa miki hakan ne domin ina sane da laɓan da kika yi mana ni da Momi ranar da take mini nasiha domin in gyara rayuwata." Ya ɗan dakata yana sake zuba mata idanuwansa domin ganin a wane yanayi take sauraron kalaman nasa. Ganin yadda ta zuba masa idanu ya sanya shi hararanta yana ci gaba da faɗin, "Na yi shaye-shaye Naj, kuma har yanzu nakan afa ƙwaya idan na shiga wani yanayi mai girma. Amma ki sani ban taɓa shan giya ba, ban taɓa yin zina ba ko kaɗan. Matan kulob da kika ji Momi na magana, just romance ne kawai ke haɗa ni da su. Amma ban taɓa taɓa 'yar wani in kwanta da ita ba. A kanki na fara jin zafi da raɗaɗin so Naj. A kanki nake ji duk duniya idan ban mallake ki ba rayuwata za ta iya shiga mummunan haɗari. Haɗari irin wanda zuciya za ta iya bugawa ki sanya Abdallah cikin maraicin rashin uba." Ya ƙare maganar da wani irin tone da ya kiɗima zuciyar Najma. Ta dago da sauri ta dube sa tana kallon yadda idanuwansa suka canja launi. Za ta yi magana ya yi saurin ɗaga mata hannu yana ci gaba da faɗin, "Ba na buƙatar cin komai daga gare ki Naj, domin zuciyata ba ta buƙatar jin kalmomin rashin so ko yarda daga gare ki. Ba zan tilasta ki akan ki amince da ni ba. Ina fallasa miki sirrin zuciyata ne saboda duk ran da aka wayi gari kin yi ajalina, ki gane cewa ke ce silar rasa rayuwata da jefa gudan jinina a halin maraici." Ya sake dakatawa da kalamansa yana kallon yadda hawaye ke gudu akan fuskar Najma. Ya sake ɗaurawa da faɗin, "Kina da right ɗin da zaki ƙi amincewa da ni. Amma ina so ki sanya wa zuciyarki cewa Adnan Dukku bai fara son ki da ƙaunar ki don ya daina ba. Ina kishin ki Naj, irin kishin da ban san yadda zan misalta miki azabar da nake ji ba idan na ganki tare da wani Nuri." Yana dakatawa Najma ta saki kukan da take riƙewa domin dukkanin kalamansa sun kiɗima zuciyarta tare da jefa tsoro mai tsanani a cikinsa. Amma tana tuno waye shi da tarin girman kansa. Sai ta ji zuciyarta na sake kushewa da jin tsanarsa. Uwa uba tana tuna cewa shi ɗin mijin Anta Hanna ne duk da cewa sun rabu a yanzu. Sai ta ji baki ɗaya hankalinta ya sake tashi. Gashi duk yadda ta so ta yi magana ya hana ta, sai sake kiɗima zuciyarta yake da kalaman da ke sake jefa ta cikin tsananin ruɗani. Ta tsani ta ji ya faɗo mata kalmar mutuwa. Tsoro take ji idan yana faɗi mata za ta iya zama ajalinsa da mai da ɗansa maraya. Kuka kawai take masa har suka iso gida, shi kuma yana ta faɗin ko da kalma guda ne. Yana gama yin fakin ta ɓalle murfin motar ta fice a guje, ba tare da ta bi ta kan jakarta da ke hannunsa ba. Ya bi bayanta da kallo yana ji kamar ya je ya janyo ta, ya sanya ta cikin jikinsa ya rarrashe ta, ya sanar da ita cewa yana faɗo mata kalmar mutuwa ce saboda kawai ta tsorata ta tausaya masa. Ya wani lumshe idanuwansa yana kai hannu ya yamutsa lallausar sumar kansa. Yana jin wani irin abu mai girma na sake keta jinin jikinsa. Bai taɓa tunanin zai iya yin yadda Moha ya karanta masa ba, domin duk rabin kalaman da ya furta mata, Moha shi ne ya tsara masa.
domin shi yana da baki da iya tsara kalamai. Shi kuwa Edi Dukku ba mai son yawan magana ba ne, domin shi a ganinsa ba sai mutum ya zauna yana tsara mace da kalamai ba ne za ta so shi. Shi ya fi gane ya nuna mace tsananin ƙaunar da yake mata a zahiri ne, ba sai ya fito fili yana tsara ta da kalamai ba. Amma sai ga shi a yau ɗin ya yi namijin ƙoƙari wajen furta mata kalaman da suka fara raunata zuciyarta, tare da jefa tsoro mai yawa a cikinsa. Ya fito a nutse riƙe da handbag ɗinta, ya nufi ɓangarensa. Yana tafe yana jin wani irin nishaɗi na shawagi da shi. Idanuwanta kawai yake haskowa, yadda take waro su duk idan ya ambaci kalmar mutuwa da sunan Abdallah. Ya gama karantar da gaske son yaron take yi fiye da yadda yake tunani. Ya buɗe ƙofar ya shige yana ajiye bag ɗinta da ledojin take away ɗin da ya yo. Ya nufi hanyar room ɗinsa domin ya ɗan watsa ruwa a jikinsa kafin ya fito ya ci abincin. Sanye cikin wasu shirt da trouser ya fito, waɗanda suka yi masa mugun kyau, musamman kalar su blue black da suka haske farar fatarsa. A nutse ya isa wajen center table ɗin da ya ajiye ledojin take away ɗin. Ya sauke su daga ƙasan kafet, yana zama tare da miƙe ƙafafuwansa, tare da fiddo pack ɗin abincin. Lafiyayyen farfesun kayan cikin rago ne, wanda ya ji kayan ƙamshi sosai da fefe. Sai dai pack ɗin mai ɗauke da mandi rice da aka yi wa cikin sauce. Cikin nutsuwarsa ta halitta yake cin abincin, idanuwansa na kan handbag ɗin Najima da ke saman tebul. Ya dinga hasko yadda duk ya kiɗima ta da kalamansa a ɗazu. Wani sassanyen murmushi na ƙwace masa, tamnin da ya tuna tarkon da zai ɗana musu daga ita har su Daddy, waɗanda ya kula bayan ta za su bi ba tare da sun damu da halin da zai shiga idan ya rasa ta ba. Ya miƙe tsaye bayan ya kammala yana mai rufe ragowar abincin. Ya mayar cikin ledar. Ya ɗauki handbag ɗin Najima da wayoyinsa ya fito daga ɓangaren nasa. Cikin masu kula da flowers ya ƙulla wa ɗaya kira. Ya miƙa masa ragowar abincin. Yana juyawa ya nufi ɓangaren Gwaggo. Tuni ya san ba ta gidan domin tun rana ta tafi can Rigasa. Ana wani taron walimar bikin ɗan wajen yayanta. Kansa tsaye ya shige cikin falon ya samu sita ya zauna tare da harɗe ƙafafunsa ɗaya kan ɗaya. Ya buɗe jakar Najima ya soma fiddo ledar sabuwar dalwayar da ta siya. Yana juya wayar yana wani taɓe baki tare da sakin murmushi. Ya ciro sabon sim ɗin Glo da ta siya yana juya shi a hannu. Yana sake taɓe baki da jin takaici mai tsanani. Ya sake zura hannunsa cikin jakar yana lalube sa tare da fiddo komai da ke ciki. Ya zaro pad guda ɗaya da ta mance sa cikin jakar bata cire ba. Wani irin yamutsa fuska yayi yana saurin maida shi ciki. Zuciyarsa na hasko wata rana can baya da za ta yi period ɗin, irin yanayin da ta shiga. Ya gama maida komai ciki, amma banda sabuwar wayar da sim ɗin. Ya miƙe a nutse ya doshi hanyar isa bedroom ɗin ba tare da tunanin komai ba. Yana isa bakin ƙofar shiga ɗakin Najima, ya yi tsaye tare da kai hannu ya yi knocking. Naji da ke kwance bisa sofa bayan kammala cin abincin da ta yi, sai ta ɗan ɗaga sautin murya ta ce, "Come on Nasrin, me da wani knocking? Ki shigo ki ji, dama ina neman ki ido rufe." Ta zuba a ƙofar shigowar idanu tana jiran shigowar Nasrin, domin ita ta kawo a zuciyarta. Tunda ta bawa ta shaida mata cewa Gwaggo na Rigasa. Maimakon ta ga Nasrin ta shigo, sai ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Ki same ni a falo ki amsa bag ɗinki." Ya yi maganar cike da ba da umarni. Bai kuma jira komai ba ya dawo zuwa cikin falon Gwaggo ya zauna. Najima ta jima a zaune tana rasa inda za ta tsoma ranta saboda takaici. Sai dai tunawa da sabuwar wayarta da ke cikin bag ɗin ya sa ta fito. Ta fito fuska a haɗe tana faman zumbure baki. Ta isa nesa da shi ta zauna. Cikin sanyin murya ta ce, "Gani yaya Adnan." Ya zuba mata ido ba tare da ya yi magana ba. Har sai da ya gama kalle ta son ransa. Yana yaba yadda komai ke mata kyau. Ya nuna mata bag ɗinta da hannu. Ya sake haɗe face ya ce, "Ɗauka ki bani waje." Ta isa ta ɗauki jakar tare da buɗe ta, ta ga babu wayar a ciki. Ta dago a razana tana faɗin, "Don Allah ka bani wayata, zan saka caji ne." Ya aika mata wani kallon da ya kiɗima ta, ya ce cikin kaushin murya, "Ba za ki kuma riƙe waya ba tunda ba ki jin magana, kin kuma raina mutane. Wai ma uban waye ya ce ki fidda kuɗi ki siyi waya har da su canja line saboda ki nuna ke kin isa ko?" Najima da takaici ya cika ta, sai kawai ta juya zuwa ciki da sassarfa. Ya raka ta da ido yana sakin ƙaramin tsaki. Tare da tashi ya fito daga side ɗin, ya nufi ɓangaren Momi, yana son sake yin magana da ita akan Najima. Cikin rashin sa'a yana shiga ya tadda ta yi baƙi.
Suna tare da su a falo. Suna gama gaisawa da baƙin ya fice abinsa. Yana ji sam bai ji daɗin hakan ba. Ɓangaren sai koma ya ɗauki kaki ya sake fitowa ya fice daga gidan. Domin baya son sake komawa ɓangaren Gwaggo tunda ba ta nan. Najima ta kifa ciki ta yi kukanta mai yawa. Kukan da ke tahowa da ƙarin tsana da takaicinsa. Tana ji a ranta ba za ta taɓa aminta da shi ba, ko mai zai mata kuwa. Ko da kuwa zai rasa rayuwar tasa ne, kamar yadda yake mata barazana da hakan. Ta dinga tuna kalamansa na ɗazu, tana hasko face ɗinsa a lokacin da yake furta kalmar. Tamkar ba daga bakinsa zantukan ke silmiyowa su fito ba. Ta tashi ta nufi toilet ta wanko fuskarta. Ta fito ta saka hijab, ta fito ta ce da Tabawa za ta shiga wajen Momi ta gani ko Nasirin ta dawo gidan. Momi, dan Allah ki ce yaya Adnan ya bani wayata. Wallahi yau na siyo har da sabon sim amma ya ƙwace. Najima ta yi magana tana sadda kanta ƙasa. Momi ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, to ya aka yi san kin sayi waya har ya ƙwace? Ina waccan wayar taki da har zaki fidda kuɗi ki siyi sabon waya, Najima? Najima idanuwanta suka yi raurau, ta ɗago su a hankali ta dubi Momi ta ce, Momi, ai ya ƙwace ɗayan wayar ne don kawai ya ji muna waya da wani ɗan ajin mu Amran. Kuma wallahi Momi, ni ba soyayya muke da shi ba, mutunci kawai muke yi. Momi ta nuna ɓacin ranta akan abin da Edi ya yi. Time ɗin da Najima ta kwashe komai ta sanar mata. Ta dubi Najima ta ce, to shi in banda shirmansa haka ake neman soyayya ta ƙarfin tsiya? Rabu da shi, zai zo ya same ni, amma ban ji daɗi ba da har kika fidda wasu kuɗi kika sayi wayar baki sanar da ni tun farko ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.